To sai littafi na biyu. Za mu tashi kan tambihan ko? Tambihi guda biyu. Masha Allah. Mafi moya? Wahid ya tini bil moya. Eh, a karbo mini ɗaya. Na'am. Za mu tashi kan tambihani. Lokacin iskar na wani lokaci sai kaga gaba ɗaya kaga makoshi ya barakallahu fik. To jazakumullahu khair. Muna cikin bayanin ainihin hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda, wanda ya nuna cewa wani bawar Allah ya cika a zamaninsu, suka masa wanka, suka sa masa likkafani, suka turara shi, suka ajiye shi ga wurin da za a yi wa gawa sallah a masallaci, wanda ake kiransa maqamu Jibril. Kenan a cikin masallacin Annabi akwai ainihin wato matakai da dama ko wani masaya da dama. Mun karanci wani ɗaya, muka ce akwai wani wuri ɗaya inda ake cewa ana ajiye ainihin ne mushaf nawa, littafai nawa. Usman, barakallahu fik. Yana daga cikin karatun da muka yi a cikin Al-Lu'lu' wal Marjan, in ba manta ba. Sa'annan kuma na da kuma al-ustuwana. Al-ustuwana shine wato gimshikin da so yawa manzon Allah na iya sayuwa wurin yayi nafila. Shi yasa sahabbai suna riganganto. Sannan muna da kuma ainihin wato ainihin maqamu Jibril, inda idan an zo da gawa sai a ajiye a nan wurin. Manzon Allah na idar da sallah sai a zo da gawan ya masa sallah. So akan wannan hadisin muka kwana, mun kai ga ƙarshe, shine wato bashi ake bin wannan bawar Allah. Manzo Allah cewa zai biya. Abu Qatada ya ce manzo Allah na ɗauki nauyi. Manzo Allah ya haɗu da shi kashin gari, ya ce ina labarin wannan dinari guda biyu? Sai ce manzon Allah na biya. Na farko ya haɗu da shi cewa ai yanzu ne ya cika tukunnan, ai ba gama al'amarinsa ba. Baya ga haka ya haɗu da shi ya ce manzon Allah na biya. Sai manzon Allah ce al'ana hina baradat alaihi jilduhu, yanzu ne fatan jikin wannan bawar Allah yayi sanyi a cikin kabari saboda an biya masa bashinsa. Muka ce wannan Imam al-Hakim an-Nisaburi ya fidda wannan hadisin a cikin ainihin wato Mustadrak na Imam al-Hakim a juz'i ta 2 shafi na 58. Siyakin wannan wasiyaku lahu, yanda wannan siyakin ya zo na Imam al-Baihaqi ne, ai na Imam al-Hakim ne, sannan wal Baihaqi da Imam al-Baihaqi, wa Tayalisi da ainihin Abu Dawud at-Tayalisi wanda yake a cikin Musnad ɗinsa, sannan Imam Ahmad shi ma a cikin Musnad da isnadi wanda yake hasan, kamar yanda Imam al-Hafiz al-Haisami ya ambata a cikin wato Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, juz'insa ta 3 shafi na 39. To tambihi guda biyu a cikin wannan. Al-awwal, na farko, afada hadha al-hadis anna qada'a Abi Qatadata lid-dayn kana ba'da salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala al-mayyit. Wannan hadisi ya amfanar da ababa guda biyu. Ya yi nuna cewa biyan bashin nan na Abi Qatada da yayi ya kasance bayan da manzon Allah ya idar da sallah ne ga wannan mamacin. Sai ce wa haza mushkilun, wannan yana da rikitarwa. Me yasa? Faqad sahha an Abi Qatadata nafsahu, lalle ya inganta hadisi ga Abu Qatada shi karan kansa, annahu qadahu qabla as-salah, cewa ya biya ne gabanin ayi sallah, kama sayati zikruhu Fil mas'alati 51 safha 85 fi juz' الثاني. فإن لم تحمل القصة على التعدد فرواية أبي قتادة أصح من حديث جابر. In dai ba za a ɗauki wannan kissan cewa kissan ya sake maimaituwa ne ba, to in dai so ɗaya ne, to riwayan shi ainihin wato Abu Qatada karan kansa shi yafi inganci akan ainihin riwayan nan na Jabir dan Abdullah, li'anna fihi Abdullahi bin Muhammad Aqil, bin Muhammad bin Aqil kenan, wa fihi kalamun. To nan shine ainihin ɗan magana kaɗan. Shi Muhammad Abdullahi bin Muhammad bin Aqil ne, shi yasa mu gyara ko a wurin littafin. Bin Aqil bin Abi Talib. Domin wannan ruwa su ainihin wanda aka ambatan da ruwaya ce ta Ahlul Baiti, baitin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce wa fihi kalam, saboda shi ainihin Abdullahi bin Muhammad bin Aqil, wato ainihin Ash-Shaykh Allama As-Sulaiman Al-Alawi ya yi nuni cewa kamar shi wannan bawar Allah ba a dogaro akan hadisinsa, ba a karɓa hadisinsa. Haka ainihin Yahaya ibn Ma'in yana ganin cewa kamar yana da illa wani su'il hirs, mummunar hadda, yana daga cikin wanda ba a dogaro da infira'insu, idan ya kaɗaita da ainihin ruwaya ba a dogaro a gare sa. Sai ce wa fihi kalamun wa huwa hasanul hadisi fi ma lam yukhlaf fihi, shi yana da hadisi hasan inda ba saba masa ba. Wa amma ma'al mukhalafa falaysa bi hujjatin wallahu a'lamu. Amma tare da mukhalafa falaysa bi hujja, bai zama hujja ba. Wannan ainihin wato Yahya ibn Ma'in da farko magana ɗaya na farko mai mummunar hadda ne, yana rawaito ruwaya saɓanin ainihin wato amintattu a thiqat. Musamman bari mu doko bin Salma ruwaya daga ainihin wato Abdullahi bin Muhammad bin Aqil har zuwa ga ainihin wato ma'ayan babansa, kakansa, akan dangane da mai kafin ya ta tabbata a cikin Musnad da Imam Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah ya cika, an sa masa likafani bi sab'i aswabin, bi sab'ati aswabin, da tufafi ɗaya guda bakwai. Kaga wannan ruwaya, tufafi guda bakwai. In ka koro Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, ruwaya sahihiya, an yi wa manzon Allah likafani da ainihin tufafi. Kaga an samu ne, an samu khilafat, an samu saɓani a wannan ɓangare. To haka nan ma hatta ga wurin ainihin sallah, kitabus sala a cikin wato Musnad na Imam Abu Dawuda, haka ne ya samu ruwaya ko wanda ya saɓani da ainihin ruwaya sahihiya wanda ya suka rawaito. To shi wannan bawan Allah dogara da kaɗai da shi. Kissa ta kasance ta na biyu sai a fara da hadhihi ahadith an mayyita Wanda yana daga cikin jumlan al-mukhassasat, ababen da aka yi ba yana nuni ga umumiyarsa ba, shine faɗan Allah: wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Yanzu kaga bashi, in wani ya biya mini bashi yayi daidai. Bari mai da kaina ko idan na mutu sai wani ya biya mini bashi yayi daidai. Menene dalili wannan hadisin? Hadisin Jabir da hadisin Qatada. Saboda manzon Allah ya ce wannan bawar Allah lallai ne an kunkume sa da bashinsa a cikin kabarinsa. Da ainihin Abu Qatada ya biya, sai ce: "Al'ana hina baradat alaihi jilduhu." Yanzu ne fatan jikinsa ya sanyi. Wa biya bashin? Abu Qatada. Abu Qatada kuma ba danginsa ba ne. Kenan wani daban ma zai iya biya maka bashi, amma wani daban zai iya ba da sadaka ya ce lada ya kai ga wani? Ita ce mas'ala. Lada ya kai ga wani? Kaga nan Allah ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, babu abin da wani bawar Allah zai amfana da shi illa ma sa'a, face abin da shi ya tsuwurwurta, abin da ya aikata, wanda yake cikin aikinsa ne. Wa anna sa'yahu sawfa yura, lalle aikinsa kuma da sannu zai gani. Ibada da ya aikata ko abin da ya bari a baya na ainihin wurin ibada zai dinga samu. Amma wani bai fidda kuɗi ce ina so a yi ma wani abokina, gashi nan lada ya kai a gare sa. Sadakanka baya isuwa a gare sa. Abin da zai isuwa a gare sa shine bashin da zaka biya masa da kuma istighfarin da zaka yi masa, ka ce Allah ka gafarta ma wani. Amma sadaka game da ainihin ma'aifiya yayi daidai, sadaka game da uba ma'aifi yayi daidai. Ina fata mun gane. Wannan shine nassosin, domin Allah ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wa li qawlihi sallallahu alaihi wasallam: idza mata al insanu inqata'a amaluhu illa min salas. Idan mutum ya mutu, aikinsa na ibada na hanyar lada duk sun yanke sai wajaje guda uku: sadaqatul jariya, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u lahu. Rajulun salihun yad'u lahu. Sai ka ga wai za a yi addu'a uku ko addu'a bakwai ko 40. Sai ce ai wannan ai manzo Allah ce ai wani misalin ai ɗansa ne kikkira mu, mu zo a yi wannan, a karanta mata fidda'u, a yi kaza, a raba fanu, a raba kosai, a raba masa, a raba kaza, kowa ya wase, kowa ya fantashiru da nasa ainihin leda da take away. Ce wai ai ladan ya kai a gare sa, ai ɗansa ne. To shari'ar musulunci, ai shari'a bai saranta irin wannan addu'a a zo a hadu wannan rana kawai ɗansa ya masa ba. Mai shari'a ya faɗa? Aw waladun salihun yad'u lahu. Wanda ɗa na gari zai ringa yi ma uba addu'a kowane lokaci. Yad'u fi'il madi ne ko dai mudari? Mudari'i ne. Mudari'i kuma yufidu at-tajaddudu wal istimrar, maimaituwan abu. Ba wai kawai ka tara rana ɗaya shikenan an yi 40 an wasi an manta da ubanku ba. A'a, kullum ka ringa masa addu'a, kowane lokaci ka ringa mai uban addu'a, shine abin da ya dace. Sannan akwai hadisi da ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, in ba mantuwa na yi ba, hadisin ainihin wato Sinan, wanda manzo Allah ke cewa inna atyaba ma aqaltum, inna atyaba ma aqala ar-rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Mafi halaccin abin da ɗan bawar Allah mutum zai ci shine aikin hannunsa, abin da yake na halal, ko kuma abin da zai amfana da shi kiyama na ladansa, aikin da ya aikata. Sai ce wa inna waladahu min kasbihi, ɗansa na daga cikin aikinsa. Shi yasa ɗa da zarin yayi alwala ya ibada, za a doki ladan, za a bashi ladan, kuma za a ce da ladan iyayen kuma a ba. Me yasa? Saboda su ne suka tarbiyyantar da shi akan wannan aiki.
Ina fata mun gane. Shi yasa muke cewa ku gauraye ku yi auren nan. Eh, saboda irin wannan riba. Mun gane ko? Aha, guda dai ya kusa fita wannan sabon sati insha Allah. To kaga wannan shine, ko kun san shi? To kaga wannan hadisin cewa inna atyaba ma akalar rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi, ya nuna cewa ɗanka zai iya gina rijiya ce wannan laɗan zuwa ga ubana ko zuwa ga mahaifiyata, ya yi daidai. Ya gina masallaci bayan mutuwar uwarsa ya ce wannan laɗan na mahaifiyata ne, ya yi daidai. Ko wannan masallacin wakafi ne ga ma'aifina, ya yi daidai. Me yasa? Saboda zancen Annabi Muhammadu. Amma duk abin da zaka aikata in baka da dalili a da'irar wannan nassosi, to duk abin da zaka aikata duka shirme ne. Duk abin da zaka aikata shirme ne. Misali a ce wai abokannai sai su ce, a bari mu yi shawara, ai wani dan uwanmu ne ya rasa ransa, to bari mu yi kuɗi kuɗi mu gina masa rijiya ya lada ya kai gare sa. Karya kuke yi, aikin banza ne. Lada bai kai gare sa, naku ne. Ina fatan mun gane, taku ce. Abinda za ku yi masa, ku tattara dukiya ku ba ainihin danginsa. In kuka ba danginsa, in su suka yi rijiya zuwa gare sa, ya kai gare sa. Magaɗansa kamar mata, kamar ɗiya da sauransu, idan suka aikata wannan ya kai gare su. Amma kawar wai dan wanku ya mutu, shikenan dama kuna da taro asusu ko wurin aiki, shi yasa bari ku doki kuɗin nan ku je ku gina masa rijiya. A'a, wannan ba shi ga shari'ar musulunci, ba shi ga shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ga yadda ya kamata ka yi. Inna atyaba ma aqala ar-rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Shi zai taimaka maka fahimtar wannan aya, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah sa mu dace. Sai mu je ga amin tare da ku baki ɗaya. Rawahu Muslim wal Bukhari fil Adab al Mufrad. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, iza mata al insanu in qata'a amaluhu illa min salas. Imam Bukhari ya fitar a cikin Adab al Mufrad, haka da Imam Muslim a cikin Sahih Muslim, haka Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal. Sai ce walakin al qada anhu shay'un wa tasadduqu anhu shay'un akhar. Biyan bashinsa wani abu ne daban, yi masa sadaka kuma wani abu ne daban. Fa innahu akhassu min at-tasadduq, wannan shine mafi kebantuwa ki biyan bashin akan sadaka. Wa qad naqala ba'duhum al-ijma' ala usul as-sadaqati ila al-mayyit mutlaqan. Wasu sun nakalto, wasu sashi sun nakalto ijma'i akan ainihin asalin sadaka zuwa ga mamaci mutlakan, sake ba kai, suka ce babu laifi za a iya mamaci sadaka. Suna ganin kowa ya iya yi wani mamaci sadaka ko da babu alakan dangantaka tsakaninku. Fa in sahha zalika, ya ce in ma da haka ya inganta, alhali shi ma da ce walam yasihhu kama sayati tahqiquhu, alhalin bai halatta ba kamar yadda tahqiqin sa zai zo. Wa illa fal ahadith allati waradat fi tasadduqi anhu, in ba haka ba hadisin da ya zo dan gani da sadaka game da shi, inna ma mawriduha fi sadaqatil waladi anil walidaini, wato mawriduha mashayanta ko ainihin mafaranta shine ainihin sadakan da ga iyayensa, inda aka samu kawai kenan. Wa huwa min kasbihima bi nassil hadis, hadisin da loko muku ga, saboda ya dan yana daga cikin aikin su da nassin hadisi, shine hadisin da na karanta na Sunan Abi Dawud. Fala yajuzu qiyasan al-gharib qiyasul fala yajuzu qiyasul gharib alaihima, bayyuwa a ce an samu qiyasi wanda yake garibi a doko kiyasin alqada'u biyan bashi a hada da kiyasi na sadaka a ce duka ɗaya ne, ba zai yi ba. Li'anna qiyas ma al-fariq, li'annahu qiyasun ma al-fariq, saboda shi wannan qiyas ne ma al-fariq, wato suna da ainihin nisan gaske, suna da bambanci. Bai yiwa a ce an doki wannan qada ai kiyasin sa akan ainihin me as-sadaqa, kama huwa zahir Kamar yadda yake magana ne wanda yake bayyana fili. Wala qiyasu sadaqati ala alqada'i, babu kiyasin sadaka akan biyan bashi, li'annaha a'ammu minhu, saboda shi wannan biyan bashin shine mafi a'ammu minhu, kama zakarna, kamar yadda muka ambata. Wa sayati li hadhihi almas'ala ziyadatu bayanin fil mas'ala, lalle bayani zai zo a cikin wannan mas'ala, wata ziyada na kari a cikin wanga mas'ala gaba ɗaya akar ainihin mas'ala ta 117, bayani zai zo a nan gaba. Sai ce alhadisun rabi'i, mu je ko? A yara ka ce mu tsaya, ai jama'a muke, kai ba ka iya faɗin abin da jama'a za su yi ko? Lokaci to shi ke da yanzu aka yi ijma'in jama'a. Ai mun gane, domin in muka je da wannan hadisin na Jabirin ga yana da kisoshi da yawa, kuma bayanin na da dan faɗi, kuma akwai wata mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin, mu'jiza mai ban mamaki, wanda za ka kara tabbatarwa lallai manzon Allah annabin Allah ne, manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Gagara misali, abin da muka karanta ne daidai, Allah ba mu ladansa, wanda muka karanta na kuskuren harshe Allah gafarta mana baki ɗaya. Sai dai muna da ɗan wani yan buƙata na taimako wanda na mai ciwo, wanda har a gida aka biyo ni kuma aka nuna mini ga ainihin illan da ke tare da shi, kuma ni na gani da idanuna, wanda kuma da katin da aka je hospital da ainihin komar da baki ɗaya, wanda abin da ake nema gaba ɗaya daga ainihin 400 zuwa 500.